A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. To, a wannan maktabar tamu ko a wannan channel tamu ta Shaukat Computer, kamar yadda muna yin wasu abubuwa DIY, do it yourself. Wato a matsayinka na injiniya, wani abin da ana sayar da shi da tsada, ka yi ƙoƙari ka mallake shi da araha da sauƙin kuɗi, ko kuma abin da samunsa zai maka wahala, kana wani ɓangare, wani gari, wani waje, samun wannan abun ko da kana da kuɗi ba za ka iya samunsa ba. Ya za ka yi amfani da wasu abubuwa kamar na scrap haka wanda yake kusa da kai, ka ɗan ƙirƙiri wani abu da za ka yi amfani. To, na daɗe bayan na yi wannan abin da kuke gani a hannuna, wasu suna cewa ba su fahimta ba, da Allah ya za su yi su yi sa kaza. Na ga dai abu dai gaskiya mai sauƙi ne sosai, wanda ma bai kamata a ce zan yi filla-filla ba. To amma na yi alƙawari. To dalilai da yawa ya sa ban yi ba, gashi har zuwa yau. Don haka zan nuna wannan kamar abin da ake cewa workstation ne, wanda ake ce masa hot air. Masu gyaran waya da masu gyaran kwamfuta, kana so ka tayar da IC ko wani abu amma na SMD, surface mount, a kan board. To shi baya son wuta da yawa, sannan kuma ƙafansa ko ƙanana ne. Asali baya buƙatan abin nan, baya buƙatan dalma, baya buƙatan kaza. Za ka ɗaga shi, akwai ma dalma irin na ruwa da ake amfani da shi. To wannan kawai in ka basa zafi kawai za ka ɗaga shi. To hot air yana da tsada, sannan kuma yana aiki da wuta ne na AC. To kwanaki akwai wanda muka sayi handle na hot air ɗin muka haɗa a nan, ina amfani da shi, wani ya gani na sayar masa. Yanzu haka shi ɗin babu, ban sake haɗa wani ba. Sai kuma wannan, duk da bana aikin hot air ɗin ma ni da wuri. To wannan dai ba komai bane, kana gani wannan hannu ne na menene, na soldering iron irin 60 watt. Sai na kawo wannan abun, wato abun nan ɗin kunna sigari na mota, sigari lighter kenan, car sigari lighter. Sai wannan kuma switch ɗin da muka samar, rocker switch guda ɗaya. Ba komai bane, wani abu ne kawai mai sauƙi. Bari in nuna muku. Kamar yadda na faɗa, shi wannan abun nan ɗin da kake gani, bari a fara da sauko. Za ka iya sayen sa sabon, akwai a ɓangaren ku. In babu, za ka je inda ake yanka mota ko inda ake sare mota ko wajen makanikai, ka nemi kawai second, zai fi ma sauƙi. Kawai ka saye shi, kun gani. Lighter ne na kunna sigari na cikin mota. Inda ko a cikin keke napep ko a cikin mota akwai inda za ka soka car cajan ka kai cajin waya. To wannan ma shi ma haka, akwai inda za a soka shi haka. In aka soka shi, ka ga ga tambarin taba a kai. To idan mutum yana so, mashayin taba ne, zai kunna taba kawai sai ya yi haka, spring ɗin sai ya tafi ciki, sai ya ɗan bar shi wasu second kaɗan, sai ka ga ya ɗauki wuta, sai ya zare. Za ka ga nan ya zama jajjawur, sai ya ɗaura tabansa, in ya kunna ya sha tabansa, sai ya sake sawa ya bari. To kawai lighter ne na taba, yana amfani da batir ɗin mota 12 volt na mota ko 24 volt na mota. To wannan shine, a take zai kunna maka taba. Wannan kamar wani waya ne da ake kiransa nickel chrome. Kwanaki ina ga na nuna muku wani wayan da na ce in za ka haɗa wani abu da shi, waya ne wanda wuta baya tsinka shi da wuri, yana da resistance ɗan kaɗan, yana da ƙarfi sosai, wanda in baka san yadda za ka same shi ko ka samu sabon shi ka saya ba, kwanaki na nuna muku sabon shi, za ka iya samu a cikin abubuwa da yawa na irin heater heater ɗin nan ko irin hot air station ɗin, shi ma ana samu a ciki, za ka cire ka yi amfani da shi. To wannan kamar wannan wayan ne, wannan abin da kuke gani. To ya za ka yi? Kawai abu ne mai sauƙi, ka duba. In sabo ka siya, ka gani yanzu wannan sabo ne a kwalinsa. Akwai tsoho da za ka je ka samu, akwai mai wanda nan ɗin roba ne, sai ka sha wahala za ka kunce shi, akwai wanda kawai kuncewa ne. To yanzu kamar da wannan, kaga kawai zan kunce wannan kan. Kun ga wannan handle ɗin, kaga na kunce. To sai in yi me? Ku ga wannan. Wannan kuna gani noti ne. To zan kunce notin nan. Kun ga na kunce notin nan. Bayan ka kunce notin nan, wannan kan sai ka cire. To bayan nan kuma menene? Ga spring a ciki.
Sai ka cire wannan abun nan ɗin, sai ka turo shi, kaga sai ka cire wannan ka bari. Sai menene wannan ceramic ɗin? Kawai an yi sa ne akan ya ba da, ya raba tsakanin waya guda biyu. Kaga abin da ake buƙata. Kun gan shi? Za ka kalle shi, kun gani? Wannan ne kawai abin da ake buƙata. Nan ba haɗe ba ne. Kun gan shi ba? In tsoho ka siya, ba mamaki wataran ko ya daɗe ba a yi amfani da shi ba a cikin mota, abin nan ya ɗan kakkama shi, misali me za a ce, tsatsa da sauransu, ka tabbatar yana haka. Yawwa. To, wannan abu spring ɗin da kake gani, ba wai waya ko spring haka da ka sani ba ne normal. Wani hikima ne, an sa wuta a nan, wai a nan wajen wayan sai ya zo ya shiga cikin nan, sai ya zo ya ba, wato kamar nan wajen ka sa wuta zai zo sai ya ba nan wajen. In ya ba nan wajen, sai ya fara zagaya, sai ya fara zagaya, sai ya ba ƙarshe zai zo ya ba nan. To kamar ya zama nan waya ɗaya, nan waya ɗaya. Ka gani? Tsakanin ƙasan nan kuma akwai wani abu ta ƙasa wanda yake raba tsakanin ƙarafuna biyun nan, ka gan shi? To, kawai waya ne ɗaya zai shiga nan, ɗaya zai shiga nan, sai ya kunna nan wajen ya yi ja. Kawai shine hikima. Wannan shine positive, jan waya kenan. Wannan shine negative, baƙin waya kenan. To, hikiman da za ka yi kawai ka samu wani waya, walda, ba ma sai ka walda ba, jan waya mai ɗan ƙarfi kamar yadda na yi wa wannan. Kun gani? Copper waya ne, kun ga jan waya mai ƙarfi, sai na sa ya taɓa jikin wannan ƙarfen, taɓa jikin wannan ƙarfen, sai na sa masa wannan abin nan ɗin da kuke gani, wanda wuta baya ƙona shi da garaje. Kun gani? Saboda ya yi abin nan ɗin kare min wayan. To in ka zo ka sa wayan ka ɗin, ka lanƙwasa jan waya, kar ya taɓa jikin nan, kawai nan ake so ya taɓa. Kar ya taɓa jikin nan. Sai na kawo wannan na ɗaura a kai. Kai ma za ka iya yin haka, ko kuma ka ɗaura shi ta nan. Saboda ya danne shi, ya danne maka wayan, ka tabbatar wayan bai taɓa jikin nan ba, ƙarfen nan kawai ya taɓa, sai ya zo ta nan wajen. Shi baƙin waya ɗin kenan. Nan wajen kuma sai ka samu jan waya, a wayan da kan batir ja ɗin kenan, positive, sai ka sa. To idan ka sa, sai ka sa wannan abin misali haka. Kana so ka yi amfani da shi, sai ya danne shi, sai ya ɗaure shi, sai ka ɗaure shi da notin nashi na asali. Wajen ne ba daɗin wannan bari, ko kuma in yi haka, sai in sa. Kun gani? Kawai ba wani abu ba ne. Yanzu wannan na riga na gama. Nan baƙi na batir zai shiga nan. Nan kuma ko nan ka ɗaura ko nan ka ɗaura duk abu ɗaya ne ka haɗa. Ja na batir a nan, baƙi na batir a nan. Ka yi ƙoƙari ba za su haɗu da juna ba, sai zo su fito ta nan kamar yadda na yi kenan a nan wajen. Sai na sa su ta ciki, ya shiga cikin wannan roban. Wannan roban na soldering iron ne, sai ya zo kun ga suka fita ta nan. Da ya fita ta nan ɗin, ƙafa baƙi ɗin za ka bar shi, shi ya fita waje. Ƙafa ja ɗin, in muka zo darasin switch zan faɗa muku, shi switch kullum ana sa shi ne a jan ƙafa, plus kenan. To sai muka sa rocker switch ɗin nan ya zama ƙafa plus ɗin kenan, ƙafa na batir ja ɗin. Saboda haka muka ɗaura batir, in muka yi haka mun kashe, in muka yi haka kuma za mu kunna. Sannan kuma wannan switch ne mai LED a jiki, mai ƙafa uku, don haka nai haka zai kunna danja, nai haka zai kashe. Mai LED ko mai LED ko mara LED ka sa duk ɗaya ne, kawai switch ake so, kashewa da kunnawa. Kawai shi kenan. Duk lokacin da na kawo batir ɗina mai 12 volt, kowane iri, na keke napep ne, na mota ne, lithium ion ne, lithium polymer ne, ko ma me, in dai 12 volt ne zuwa 15 volt duk ba matsala. Sai ka ɗaura ja a ja, baƙi a baƙi, shikenan. Kawai kana kunna nan, za ka ga nan da wasu second kaɗan nan ya zama jajjawur. To in ka je za ka ɗaga abin da za ka ɗaga, sai ka kai kansa.
Kar ka kai gaba ɗaya haka saboda zafin zai cutar da shi. Domin na bature ɗin akwai fanka yake tura, kai ma za ka iya sa ƙaramin fanka in kana da shi, ko ta sama zai busa abin nan. Ni yanzu bana buƙatan fanka saboda aikin yanzu yanzu. Kana so ka tada wani abu, kamar misali a ce transistor kafan shi uku, wanda bai iya tada transistor akan board ba zai sha wahala saboda kafa uku ne. Amma kana da wannan, kawai in kai haka kana mara haka, kar ka tsayar da hannunka ɗin a waje ɗaya. Kafan duka yana jin zafi, yana jin zafi. In ya ɗan ka tabbatar ya ji zafi, sai ka zare shi kamar yadda kwanaki na nuna muku. Kawai shi ne. Kun gani? Abin makunnin taba ne, kun ga yadda yake. Nan wajen wannan shi za ka sa wajen ƙafa, nan wajen bakin ƙafa, shikenan. Kai kuma a roban nan za ka samu ne, wani kala za ka samu, wani abu za ka ƙirƙira a ƙarfe za ka sa, duk a gare ka. Wani ma kawai zai nemi waya mai ɗan ƙarfi ya sa nan, ka riƙe abin haka, shikenan kawai. Nan waya ja ya je batir, nan baki, kawai in ka ɗaura batir sai ka dinga amfani da shi haka. Ko wani ƙarfe ka sa haka, ko wani katako, ko ma menene abin da dai zai riƙe shi. Amma ka tabbatar da saboda yana ɗaukan zafi. Yauwa, yana jajjawur, zafi yake ɗauka. Kuma yana son voltage 5. Yauwa. Amp ɗin kuma aƙalla a voltage 12, amp ɗin ma ya gama shi ma dai ya kai 5. Batir ɗin naka ya zama zai iya bada amp 5 in kana so ya baka result da wuri. To wannan shine abin da na yi muku alkawari. Sai ka je ka sayi wannan abin kawai in sabo, in akwai sabo a wajen ku, da yake abu ne yanzu yawanci a cikin motoci ba amfani da shi, ko kuma irin motocin da ma ko na katuno za ka ga wani yana zuwa da shi. Amma da yake in ba mai shan taba ba ne ma, yaushe zai kula da wannan? Wani ma bai san aikinsa ba. Wani zai cire ma ya bari kawai, sai ya dinga amfani da wajen yana cajin wayansa. To in ka je wajen masu yankan mota za ka same shi, ka saye shi. 200 za su sayar ma ne, 500 za su sayar ma ne, nawa za su sayar ma ne, kun ga yadda yake. In kuma baka samu ba, kawai ka saye shi a sabo. In kuma sabon ma baka samu a wajen ku ba, sai ka saya online kawai. Shi sayen abu ƙwaya ɗaya online akwai tsada, saboda ƙwaya ɗayan nan a China ko America a sa ma jirgi a kawo ma, kaga. Amma a wajen ku ne fa za ka saye shi da sauƙi, in dai ba da yawa za ka saya ba, ba zan ce ka saya online ba. To wannan shine. Abu na biyu kuma, wannan abin shi ma kwanaki na yi muku magana a kansa, ko da na nuna wasu suke cewa da Allah ya za su yi, suna so, musamman ma kai da baka da wuta kullum kana so ka yi aiki kana ɗan batir naka, sai ka haɗa soldering iron naka. To wannan soldering iron da muke amfani da shi na bature yawanci irin wannan ɗin 60 watt ne. To kai kana buƙatan ya kai kamar 100 watt ko sama da haka. To na yi amfani da wannan abin da kuke gani, ana kiransa glow plug. Glow plug. Kawai na yi amfani da shi na sa a jikin ƙarfen soldering iron tsohon nan. Na samu wannan clip ƙaramin na ɗaure shi saboda ya kama, na cire wayansa guda biyu ta nan, kun gani. Kawai lokacin da na zo walda, yanzu wayan ya tsinke ɗayan, kawai sai in ɗaura wannan wayan akan jan batir, nan akan baƙi, shikenan kawai nan zai zama jajjawur, sai in yi aiki. To me yasa na sa wannan abin na soldering iron da ake sayarwa irin na kasuwa? Saboda nan babba ne kan. In za ka yi ƙaramin aiki ba za ka ji daɗinsa ba, in dai aiki ne waje ƙarami haka. Sannan kuma dalma ba zai mannu a jikinsa ba, zai dinga faɗuwa. To sai na yi amfani da wannan, kaga na ɗan fasa shi. In kuma akwai babba da ka samu, shikenan sai ka sa. Kawai in yayi zafi sai ba wannan, shikenan sai in dinga amfani da shi. Kuma zai baka wuta cikakke da za ka yi aiki, tuni zai yi zafi. Kaga soldering iron ne na DC. To shi kuma ya aka yi sa? Shine glow plug. In baka san glow plug ba, gashi nan. In ka je wajen masu mota ba sa kiransa da glow plug ko plug glow, ana kiransa me wannan za ku ga na Toyota, su suna kiransa heater plug, haka suke ce masa. Kun san muna da plug kala biyu. Akwai spark plug, irin wanda ake sa jikin mashin, jikin janareto da sauransu, shi sunansa spark plug, saboda shi wutansa tartsatsi yake yi. Yauwa, yana watsa wuta. Shi wannan kuma ana kiransa glow plug, wutansa ba watsa yake ba, kunnawa yake yi. Idan wuta ya shiga cikinsa nan yana zama jajjawur kamar garwashi. To sai a yi amfani da shi. Wannan ana yin project da yawa da shi. Wasu suna yin irin water heater nan da shi, wasu suna yin heater na dafa shayi ko irin kettle, abubuwa da yawa ana yin, yaran ɗaliban EE suna project da shi. To sai ka je ka saye sa. A lokacin da dai na saye sa, duk da dai abin ba ko ina za ka samu ba, sai inda ake amfani da abin nan na gas. Saboda shi motocin da suke amfani da wannan motocin gas ne ko injinan gas.
Idan ka je wajen masu yanka mota ko masu sayar da kayan mota ko makanikai, in ka ce glow plug, da yake yawanci wani ɗin ba wai karatu yayi ya zo ya shiga kanikancin ba, to bai san sunan abin asali ba, sai dai a ce kai ta kwatance. Don haka za ka ce musu heater plug. To shi kuma ya muka yi? Ba komai ba ne shi ma. Ka duba wannan jikin daga nan, wannan shine negative, shine baƙin waya kenan, negative gaba ɗaya nan. Nan kun lura, bari in yi ɗan zooming. Nan kun lura za ku ga wani roba haka. Wannan roban ya raba tsakanin kan wannan nan da kuma nan. Wannan baƙin roban da kake gani ya raba tsakanin nan da nan ne. To wannan kan shine menene? Positive, shine ja, shine plus. Jikin nan kuma shine negative, shine baƙi, shine minus. To kawai za ka yi hikima ka samu waya baƙi wanda zai je kan batir ɗin, amma ka samu waya mai kauri wanda zai iya ɗaukan 5 amp. Yawwa, wayan da zai ɗauki 5 amp haka a take. Kaga yanzu kamar wayan da na sa wannan zai ɗauki 10 amp ma. To ko da bai kai wannan ba dai ya kusan shi haka, waya mai ɗan kauri ka sa. Dan saboda wayan ba zai bada, dan yana jan 5 amp ko 6 amp kafin ya baka wutan a take. Ko amp 2 ka sa zai baka wutan, amma ba zai baka yadda kake so ba. To sai ka sa baƙin wayanka a nan, ka nannaɗa shi, sai ya fita haka. Jan waya kuma ka sa a nan, ko kuma za ka iya kunce notin. Kaga noti ne, zan iya kunce shi haka. Kun gani? Sai in ɗaura waya na ja wanda zai je kan jan batir, sai in ɗaure shi ya zauna gam. Baƙin waya kuma sai in zo in sa shi a nan, shikenan sai su fita haka. Shikenan fa, sai ka samu wani abinka da za ka sa ya kama shi kamar yadda na yi wannan. In ka sa wani abinka ya kama shi garam yadda zai zauna, shikenan. Waya biyu da ya fitan, sai ka je ka samu kan batir ko na keke napep ko na mota, ko wani irin batir in dai 12 volt ne, sai ka ɗaura. Shikenan, nan da lokaci kaɗan nan sai ka ga ya jajjawur, sai ka fara waldanka da shi. Idan hita za ka yi kuma, sai ka samu wani abu ka sa kan nan haka a jikin, ta yadda in ka zuba ruwa kawai nan ɗin sai ya ɗumama ruwan, sai ya zama hita, kamar na dafa shayi ko wani abu. To wannan a taƙaice shine glow plug ko plug glow, wanda makanikai a nan suka fi sanin shi da heater glow, heater plug. Kun gani? Wannan sun riga sun mutu. Wani ne kwanaki za su yi wani project, na yi musu wannan, suka siya suka yi amfani da shi. To amma ƙarshe suka je suka ƙona, suka sa masa 24 volt, shi kuma asali 12 volt ne. To bayan suka ƙona dai suka kawo, ni kuma na karɓa, na mayar musu kuɗinsu ko na ba su wani abu na karɓa na ajiye saboda rage musu raɗaɗi, amma ya riga ya ƙone, ba sa aiki. Yawwa, wannan glow plug ne. Kamar yadda na faɗa, in ka je ka ce glow plug za ka sha wahala, sai dai ka ce heater plug. To a taƙaice wannan shine abin. Abin ina gani mai sauƙi ne, ba sai ka tsaya ka yi abin nan ba, amma wani kuma za ka ga yana cewa yana so ya yi amma ya yi kaza. Kawai dai ka dinga ganin abin, ka fahimci abin. Wataran ta gagare ka, kai ma ka ɗan hau ko da a intanet ɗin ne, ko da baka fahimci irin bayani na ba, ka dubi na wasu dai haka, in akwai wanda suka yi irin wannan ɗin. To galibi dai karatun wannan gaskiya a iya sani na ba masu yin sa da Hausa. Karatun electronic ɗin yawanci za ka samu na kwamfuta akwai masu yi da Hausa da yawa, amma na electronic ban san dalili ba, ba channel ɗin yin electronic da Hausa. Masu yi ɗin ma ba sa wannan kuma feɗe wa mutane biri har jela. Yanzu akwai wani abun nan me Dr. Hadi ko me na Gombe nan, wannan dattijon. Akwai abubuwa, duk da dai shi ya fi mayar da hankalinsa ina ga kamar ɓangaren ko fawa. To irin abubuwan da yake kwanan nan, insha Allah, kamar yadda na wasu suka neme ni, na yi wannan alkawarin zan yi wannan idan aka yi a energy abin nan generator da yake amfani da wato wannan ba tare da mai ba. To matsalan yanayin inda za ka zo ka yi wannan na caji, to wani irin power supply za a samu ya dinga ba wa batir ɗin wuta To wannan akwai calculation da yawa a ciki wanda la'alla ko ba a koya musu ne ɗaliban, a'a ba sa fahimta ne. Zaka ga da yawa na ga suna complain akan wannan abin. Insha Allah zan zo in yi wannan, zan nuna muku irin power supply da ya kamata ka mallaka in dai zaka iya cire kuɗi ka yi wannan. Ka san fa aikin electronic gaskiya yana cin kuɗi, yana ɓata lokaci kuma yana cin kuɗi. To kai da kana son wutan kyauta, free energy, to in aka yi misali wannan generator ya yi maka aiki na wata 6, ka san ba karamin kuɗi ka mora ba. To a lokacin farkon fa dole ka cire kuɗin da zaka sayi abin da zaka, kamar ai solar ne, ai lokacin haɗa shi yana cin kuɗi, amma in ka haɗa kuma zaka cire kuɗinka, ka ci riba, ka yi shekaru aro aro kana amfani. To shi ma haka ne. Amp nawa asali zaka ga Tiger ɗin yana cire wajen wuta ne, zaka ga watt ina ga 750 zuwa 800 yawanci a Tiger wanda na sani. To yanayin ƙarfin injin nasa ɗin, in wani janareto ne babba kai da shi, akwai wanda zaka ga 5 horsepower, ƙarfin doki 5, ƙarfin doki 6, ƙarfin doki kaza. To gwargwadon ƙarfinsa ya kamata ka nemi a power supply da za ka yi aiki da shi wanda zai dinga ba wa batir wuta, domin injin ɗin yana ɗaukan wuta ne a jikin batir. To batir ɗin yadda ake jan wuta a jikinsa, shi kuma wutan da yake bukata a samar ɗin fa dole sai ka lissafa za ka yi amfani. In na samu lokaci insha Allah, na yi alkawari zan yi wannan, ko zan buɗe group kamar yadda wayancan su ma suke zuwa su yi rajista a can ɗin a faɗa a koya musu wannan abin. To zan buɗe group wanda za ka yi rajista a ciki, a koya maka irin power supply da ya kamata ka nema da calculation da ya kamata ka yi, abin da zai caja maka wannan. Sannan muka samu dama za mu iya kawo power supply ɗin na sayarwa mu ajiye, domin za ka ga yawanci irin wannan power supply ko a caja mutane ba sa bambancewa. Ka sani akwai adapter, akwai caja. Yawa, wannan ma mutane da yawa ba sa bambancewa. Akwai adapter, akwai caja. To power supply kuma wato ya sha bamban da caja. Yawa, za ka iya mayar da shi caja, amma shi ba caja ba ne. Muka zo darasin za mu yi wannan. Wannan da kuka ga na cire kwanaki, shi ma na yi, ina so in nuna wasu, ban samu lokaci ba sai na bari. Zan yi bayanin masu son haɗa wancan inverter ɗin da yake da relay, kamar yadda wannan wanda kwanaki na nuna. Kun ga wannan relay ɗin da capacitor shine a matsayin oscillator kawai. Masu cewa inverter ba oscillator zai ne, wannan shine ma'anan oscillator kawai, a matsayin oscillator. Oscillator ba komai bane, ma'ana kawai mai rarrabawa ko mai yayyanka wuta ko mai sa kaɗi kawai a jikin wannan shine. To wannan shine zai ma wannan abin. Nan ma gashi nan, kun ga wannan transformer ko in ce chopper na waya ne ma, irin na cajin waya ɗin nan. Kuma kaga za ka haɗa abin nan da shi, inverter zai ɗauki batir 3.5 ko 18650 guda ɗaya, sai baka wancan 200 da wani abu. Amma ka sani gwargwadon girman transformer gwargwadon ƙarfin wannan. Kar ka ɗauka wai za ka sa wani abu mai nauyi ne kawai dai, wani fikira ana so a kusanto ma da nesa ne. Ka ɗan kunna wani gulob naka ɗan ƙarami ɗaya, ka ɗan caja wayan ka ɗaya. Yawwa, ba wai wani babban aiki zai ma ba. To Allah ya yarda shi ma zan zauna in sake nuna wannan guda ɗaya a kansa idan na samu lokaci insha Allah, sai in kawo transformer can ma dai in sa in sake nunawa. Wannan shine ƙarshen abin da nake so na nuna yau. Insha Allah sai a darasi na gaba. Kar ku manta, wannan darasin yana zuwa muku ne daga Shaukat Kwamfuta. An ba ka yi subscribing ba, ka yi subscribing. Wanda kuma suna da niyan su yi mana contribution yadda muke wannan, ko kuma ɗan abin da muke ɗan tarawa domin mu sayi kayan aiki, dan kar ƙarfinmu ya ƙare mu gajiya mu bari. To namban da na bayar dai an riga an sani, za ka iya tura a ciki abin da Allah ya hore. In baka sani ba kuma, namban Opay mu dai, namban da ka shiga group da shi in kana cikin group, 8027789545, za ka iya turawa abin da Allah ya sauke ma a cikin Opay. Idris Abubakar Muhammad. Wassalamu alaikum.